Minti da minti. Me za ka bayyana dangane da wannan aure naka da aka daura da Sayyada yau?
Ƙarshen farin ciki na kenan.
Eh, to me ya faru?
Babban ranar farin ciki na kenan yau. Babban ranar bakin ciki na kuma shine ranar da rasa mahaifiyata.
No.
Yau wato Allah ya ji kanta da rahama, sannan Allah ya sa albarka a wannan auren namu.
To, ganin cewar a lokutan baya an taɓa fidda sanarwa akan za a auren kuma aka zo aka samu matsala, me yasa wannan karan kuka ɓoye sai ranar da za a ɗaura auren kuka bayyana?
Saboda Annabi ya ce a sirrinta nema a bayyana samu.
No.
Fakat magana ta kare, me faru?
Fresh.
Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na. Na san a duniya da wanda yake son ki duka tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'i sai ta zama wutar wanda ke cikin ranta shine jurau, amma fa a gurina.
Ina da ta riga ta ba da motar can.
So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali zai da kama da a mafarki. Sama da nesa kusa da sasa. Masoyi yana da rana so.
Nan ne dai, nan ne, nan. Ga shagon nan. Okay. No.
Yanzu ba kunyan ido na a
Yanzu Sadiya ta fara addaba ta, abu kaɗan ta ce ni matan aure ce. Ki rufe mun fuska.
Ci gaba da cin tuwo miyan kuka.
Allah ya sanya alkhairi.
Allah ya sanya alkhairi amarya. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sanya alkhairi.
Ah, an zama ɗaya yanzu.
Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Kano State Material. Na ba da kanka a make. Na ba da kanka a make.
Yau za a ba da kan a make ne kori?
Kamar shi ne saurayin yanzu.
Za mu daga farko.
Come again, please.
To Masha Allah, yanzu ango da amarya, me za ku ce game da wannan aure naku da Ubangiji ya nufa?
So alhamdulillah, 'cause amarya ta na, she's even so speechless because today is the most happiest day ever. Duk rayuwata ban taɓa samun ranar da na yi farin ciki irin yau ba.
Masha Allah, mu shaida ne.
Yawa, yawa, ganin cewar, wait mana. Ganin cewar Ganin cewar an sha Dalla tsaya mana.
Ganin cewa me? Ganin cewa me?
To, ganin cewar an sha samun matsaloli a baya, amma yi niyyar za a yi auren aka zo abin ya fasa, yanzu sai gashi ya tabbata. Me yasa a wannan karan kuka yi tunanin ku ɓoye?
A cikin aiki ne dan ubanka. Duk a cikin aiki ne. Kai, wannan ban hutawa yau.
Sai da Gashi nan ta tabbata an daura auren nan an kammala. Duk da matsalar da aka samu a baya.
Kana ganin wait. Sweetheart,
Me zaki bayyana dangane da wannan rana?
Yanzu kaga nan, kaga wannan ɗinta ma gaba ɗaya na wayan ta ma ni ne.
Na gani, eh, na gani.
So ka gane?
Eh, na gani.
Ita amarya ta ko?
Eh.
Ba na son gaya muku komai ne.
To shikenan, to dai bari mu ji daga bakinta. Da farko abin nan ina jin akwai ma inda aka taba jinki a live kina maganan ke fa ba zance ko wai kawai an yi haka ne don a ɓadda kafa ne a zo a yi abin ba tare da mutane sun sani ba, ko dai a'a da farkon kin bijire din ne yanzu sai kika dawo kuma kika yadda kika amince akan ayi?
Yau 16 of June 2023, shekara na 8 ina zauranci. Aure na sun uku ake ana fasa saboda ina gaya ma al'umma, saboda kowa ya sani. To na zo duniya na raka mata ne da ba zan yi shiru in kama baki na ba. Allah ya bani miji daga sama. Daga sama. Yan uwansa, danginsa, kowa na so na. Shi ma yana so na.
Kuma duk jikin shi ne madara, duk kuɗewa.
To kamar me ya jawo da farko da aka yi niyyar auren aka samu matsala da aka fasa shi yanzu kuma?
Mutane baki hau.
Surutu. Soki burutu.
Gaskiya Allah ma ya faɗa, ka ɓoye ne ma ka bayyana samu.
Bayyana samu.
This is what we did. Amma ni ban taɓa faɗa da shi ba. Ban taɓa faɗa da shi ba and I love him so much.
Wani fata kike da shi yanzu dangane da aure naku da aka yi?
Fata na shine Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwar auren mu kuma ya sa mutuwa ce za ta raba.
Amin dan Annabi.
To da akwai waɗanda suke ta maganan cewar a yi dai mu gani, me za ki ce da su?
To mutane ba a ai an yi kuma an gani, masu rantsuwa da Qur'ani,
Gashi an yi an gani shi
No.
masu cewa wallahi menene, to sai a je a yi istighfari.
Yanzu bayan da aka yin, akwai wanda suka sa muku rana ma suna aha ƙyale su nan da sati 1 ne ko sati 2.
To in su ne rayuwar mu yana hannunsu, sai su sa mana ido.
To Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin.
An gama, malam.
Kalla Sadiya.
Masha Allah, kai tsaye daga wajen Kai tsaye ne daga wajen ango G-Fresh Alamin da amaryarsa Sayyida Sadiya Haruna.
Kuma zai faɗa da liman. Kuma zai faɗa da liman.
Na Gudu TV, na Gudu TV.
Allah ya ba su zaman lafiya, masha Allah. Masha Allah.
Da fara suna na DM Faruk.
No.
Mun zo ɗaurin auren dan uwanmu kuma abokin mu Al'amin G Fresh tare da amaryar Sayyida Sadiya Haruna. Alhamdulillah, an ɗaura lafiya, an yi taro lafiya.
No.
Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ta gari.
Amin, amin.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Yes, of course, dole ai. Yi baya, yi baya, yi baya sosai. Yanda za su dinga fitowa ma ana ganin su.
Amarya ne kamata ya maka zauna.
Eh, zauna. Dangantakar ka da shi.
Wallahi, kamar yadda kowa ya sani ne, sunana Abba Mako. Eh, kuma G Fresh abokina ne ƙwarai da gaske, sosai na jikina ƙwarai ma da gaske.
No.
So alhamdulillah, mun daɗe muna jiran wannan rana, kuma yanzu Allah ya nufa.
No.
Saboda haka muna wa Allah godiya, mun gode duk masoyanmu da suka taya mu farin ciki, muna godiya da kowa da kowa, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Aure dai an ɗaura, kuma muna ta roƙon mutane a taya mu da addu'a zaman lafiya. G Fresh dai ya ce shi ka ƙara ce mai Allah ka karanta ɗaki. Shi Allah ya kawo yara masu kyawawa, masu tsafta. Ya ce kara ƙara. Kuma sannan G Fresh ya mun wata kyauta. Na ce mai ni wannan kyautar na yafe. Ni na ya ce shi ya taya daga me ba ka ce G Fresh? Ya yi ritaya.
General na shugaban yan kwalta.
Ya yi ritaya. Ya yi ritaya daga general.
Mako ne shugaban yan kwalta.
Wallahi na yabe wannan kyautar. Ni na yafe wannan kyautar. Wannan kyautar. A na yafe ta, ba wannan karɓa ba da su.
Freestyle ma muka yi na waƙa.
Har da freestyle. Har waƙa ya freestyle. Wai ya yi ritaya daga shugaban yan kwalta ya ban mun.
Ok, da ɗan kwalta ne.
Ce wannan matsayi da aka bani ina godiya, mai da shi gefe. Ba na buƙata, na gode.
To masha Allah.
To alhamdulillah, sunana Umar mawaƙi kuma jarumin masana'antar Kano. Muna farin ciki da yau Allah ya yi nufa an yi ɗaurin auren abokin mu Da amaryarsa Sayyida Sadiya Haruna.
Kamar na buƙatar farin jinin mata ne.
Gaskiya mun yi farin ciki, mun yi farin ciki, mun yi farin ciki. Yadda masoya maza masoya sun taya mu murna, kamar yadda makiya su kuma suna can suna kuka suna jin haushi. To alhamdulillah, muna fatan alkhairi, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Kuma haka za mu ce Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Allah ya dawo mana zaman lafiyarsu. Masha Allah. Kada kuma ku manta ku ci gaba da subscribe din Na Gudu TV.
Masha Allah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Yobe, Karima a cikin shirin Izzar So. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, tare da jawo musu rauni a halittarsu daga kan maza har zuwa mata. Don haka idan kun kasance a cikin wannan rukunin, to wannan cibiyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Yunusa ta yi tanadin magunguna na musamman don magance illar da masu aikata wannan ɗabi'ar take haifar musu.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.